Ok, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. Ok, a yau ma mun ƙara intro muku da wata platform wanda ta kai, at least dai ba dai kwanan nan aka buɗe ta ba. To so abin da ya sa ba mu kawo muku ita ba, saboda muna so mu ga sai mun yi withdraw ya shigo, sannan za mu nuna muku proof cewa mun yi withdraw kuɗin mu ya shigo. Ok, first zai kawo maka fuska da ka sani kamar haka. To so already za ka tafi gurin register inda za ka sa number wayanka. To ka sani cewa za ka sa number wayarka, dole sai an turo maka OTP a wannan number da ka sa. Ba irin platform ɗin da ake sa number waya a wuce ba ne. To so za ka sa number wayarka, misali for instance a ce nan, aha, to wannan number wayata, sai ka danna send ɗin nan, to za a turo maka code. To ni already da yake na riga na yi register da number ta da kuma duka masu maina na cikin nan. Sannan in ka yi register suna ba da 1 USDT. Ok, first za ka yi sanan actual name, kawai za ka ɗan rubuta sunanka, misali ka sa sunanka kawai, ko da ba full ba dai ka sa suna a gurin. To so kawai sai ka danna register. Sannan duk wanda ka gayyato dai za su na baka naira dala ɗaya. To ni already na register, kawai login zan yi. To bari na nuna muku. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan na yi login ɗin nawa, za ku ga fuskar shi kamar haka. To so first za ka dawo under personal kamar haka. Za ku ga cewa ga can nan, za ku ga inda aka sa balance, za ku ga cewa ina da ban zero ne cikin nawa, sannan ina VIP 0. To ku dai sani cewa VIP 0 baya iya cire kuɗi, dole sai ka kai VIP 1. To sannan kuma gashi nan ina da naira dala 20, wato trial kuɗi, kuɗin da dai ba zan iya withdraw ɗin shi ba sai dai ko na buga game da shi. To yadda za ka zama VIP 1 shine, misali za ka taɓa inda aka sa current level ɗin nan kamar haka. To so za ka zo sai ka ɗan danna expand details kamar nan. To za ka ga cewa yanzu dai muna VIP 0, sannan ba mu yi recharging ba. Yadda za a yi ka zama VIP 1 ka har ka samu ka yi withdraw ɗin kuɗinka shine za ka ga cewa total order quantity sai nan gurin ya cika ya kai 50, wato sai ka ɗan buga wasa na kwana 3, ka yi kwana 3 kana buga wasa. To daman VIP 0 yana da limit ɗin wasa uku ne kullum kamar yadda suka sa ana. Single order limit 3 kaza dai ga su nan dai. To so before dai a yi wa'annan process ɗin, first za mu nuna yadda ake recharging. Yadda za ka yi recharging ka sako kuɗi a ciki, za ka zo inda aka danna recharge kamar haka. For instance, to sai ka zaɓi me za ka recharge. Kamar kusan akwai naira, akwai kuma USDT. To yanzu for instance a ce mun zaɓi USDT za mu yi, sai ka danna shi kawai, to zai kawo maka fuska kamar haka. Zai baka option, zai ce maka ka ɗauki wannan recharge address ɗin TRC20 ne, sai ka je ka turo USDT da kasa daga ɗaya zuwa goma, daga dai koma nawa ne dai ka kai niyan sawa za ka sa, amma dai ya zama daga ɗaya zuwa dai yadda kake so. Sannan kar ya wuce tsakanin minti 1 zuwa 10. To bayan ka yi kawai normally lafiya lau, bayan ka yi sai ka je misali ka jira kuɗinka zai shigo. Amma bai shigo ba, za ka iya contacting ɗin a customer support ɗin su ku yi bayani. Okay, after that sai kuma yadda za ka yi withdraw. Okay, yadda za ka yi recharge kuma ta naira. Shi ma dai kawai za ka zo ka danna recharge kamar haka. Za ka zaɓi wane guri za ka yi recharge ɗin. Deposit A, deposit B, Paystack. To misali mun zaɓi Paystack, mu ce za mu yi dubu 10K, a 10,000 kenan kamar yadda suka nuno daga 5,000, 10, 20, kaza kaza dai ga su nan. To so kun ga zai kawo muku wannan gurin. Misali sai ka zaɓi pay with bank transfer. Aha, kawai sai ka copy wannan account number, ka je ka turo kuɗi. Bayan ka turo kawai sai ka danna I have paid kawai. Anyway shi ma za ka samu kuɗinka da ka turo ya shigo. Sannan in ma dala kake so kuɗin nakan ka turo naira kuma kana so ka mai da shi dala, kawai ga inda aka sa exchange a nan kamar haka. Za ka zo ka taɓa yanzu kamar from USDT to naira to NGN, naira kenan. Za ku ga cewa kowane USDT ɗaya 782. Sannan in ka sa kuma za su maka caji na canza wanda za ka yi nan kenan. Okay, after that sai yadda za ka yi bet ɗin nasu before ka zo yin withdraw. Za ka zo nan inda aka sa market kamar haka. To za ka ga su nan ga wasan nasu. To za ka duba dai wanda ka ga eh za ka fi samun kuɗaɗe. To duka dai za a yi wasan ne kafin saura minti 36 a fara wasan har ka zo ma ka yi winning. To anyway, to za ka zo nan dai ka zaɓi wanda za ka yi, wani rate za ka yi. Misali mun zaɓi wannan rate ɗin. To so sai ka danna nawa za ka yi. First ko baka da ko baka sa ko biyar ba ka iya zuwa ka yi abin nan saboda sun baka kuɗin da za ka yi da shi. Kaga yanzu in ya nuno ma hey sun ce ma USDT ka balance zero. To so za ka ga Trial pound, za ka ga shi kuma gashi nan, sai ka zaɓe shi kawai sai ka danna sure.
To so za ka ga ya wuce. To kullum wannan sau uku za ka na yi da wannan balance ɗin. A da balance ɗinka nan za ka yi sau huɗu yadda za ka zaɓi kowane rate kake so. Misali a ce ka gama da wayannan, da wannan bet, wannan cup ɗin, za ka canza ka dawo wani team daban, wasu team daban. To anyway shi ma za ka iya zuwa ka ƙara zaɓa har wannan ɗin ka ya ƙare, ta yadda in dai kullum yadda kake gani gashi na ya nuna ƙwaya uku za mu yi. The number of bets today has been reached. Mun riga mun yi reaching ɗin shi, to ba zai yi ba sai dai ko gobe. Okay, anyway sai yadda za ka zo ka ciccike wa'yannan bayanan nasu. First za ka zo inda aka sa authentication kamar haka. Za ka cewa sai ka zo ka yi uploading ɗin wani national ID card da wani waye waye. To so wannan duk ƙaryan bogi ne kawai. In ka zo ka sa hoton ko ma mene zai wuce. Kawai nan za ka zo misali ka sa sunanka. Nan ka zo ka sa ID number, ka samu wata number ka caccaka kawai. Nan ka samu wata number kamar maɓa. Number waya shi ma, number waya dai kawai normally, to tunda shi number waya ne ba komai ba, kawai shi ma sai ka sa mai kyau. To misali nan inda aka sa front ɗin nan, sai ka nemi wani hotonka, wani hoto kuma za ka iya sa musu na national ID card ɗin naka za ka iya. To so in ma ba za ka iya ba dai anyway. To bayan ka yi haka kawai sai ka zazzaɓa misali. Wanda kuke gani gashi nan dai wani hoto na sassa musu, za su sai ka danna submit ɗin nan, za ka ga cewa yana ce ma upload submitting waye waye successful. To so sai ka dawo authentication ɗin. Za ga sun ce ma kaza kaza is under review, waiting for 24 hours. Duk bogi ne kawai zai wuce normally anyway, a abin ka zai zama ya settle. Okay, sai withdraw kamar yadda muka faɗa muku, sai yadda za ka yi withdraw. But before I withdraw, sai yadda za ka yi contacting ɗin manajan su in wani issue ya same ka. Za ka zo inda aka sa customer service kamar haka misali. In ka danna, to so zai nuno maka su Telegram. Misali sai ka bi su Telegram. Misali gashi nan customer, kawai sai ka zo ka mai magana, ka ce hi for this, ka ce hi. To anyway duk abin da dai za ku tattauna za ku yi koma mene. Sai yadda za ka yi, za ka yi wato za ka ɗauko referral link ɗinka wanda za ka tura mutum. Za ka zo nan inda aka sa friends and share. Bayan ka dawo front page, za ka zo inda aka sa friends and share, za ka ga link ɗinka ka kwafo shi. To duk wanda ka gayyata za su baka 1.5 USDT kamar yadda suka faɗa. Invite one friend to get kaza kaza omo kaza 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 dai in dai ka samu wannan. To so anyway za su baka, ba shi ma ya sa kuɗi ba, kawai za su baka. Okay, bara mu nuna muku withdrawal. Okay, kana shigowa kawai za ka zo inda aka sa transact record misali za mu shiga. To kawai sai mu zaɓi type, mu zaɓi withdraw kamar haka. Za ku ga cewa gashi nan mun yi withdraw ɗin 41 USDT. Za ku ga time today ne 17 August, ƙarfe 11 da minti 12 da sakan 6. To so sai mu zo misali mu duba cikin KuCoin muka turo ta, za ku ga ya shigo. Gashi nan ya shigo ƙarfe 11 da minti 57 a yau kenan. Okay, thank you.